Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun zafafan bidiyon da muke ɗora muku a koda yaushe.
Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake wani style na A-shape ko kaftan gown da zaria. Da farko, kafin in ci gaba, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ke wannan channel ɗin nawa mai albarka, muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a mana liking kuma a mana sharing zuwa ga uwa. Sannan masu so su koyi ɗinki a online sai su neme mu a lambar wayar mu kan wannan bidiyo. Akwai group a WhatsApp da Telegram inda muke ansa tambayoyin al'umma da ake yi akan ɗinki. To amma group ɗin sai an biya kuɗin shiga. Har kuma ba son ƙara ƙwarewa kan ɗinki, su ma dai su neme mu a kan lambar mu da ke kan wannan bidiyo. A yi magana ta WhatsApp. Yawwa. To, shi wannan style da zan yi yanzu ana iya yi ma kaftan shi, kaftan gown ko kuma A-shape. Misali yanzu ni zan yi ma A-shape wannan style ɗin, ba kaftan ba. Misali ga A-shape ita na riga na yanka. To, yanzu abu na farko da za a yi wannan style ɗin shine za a lankwashe atamfar kamar haka. Kamar haka, nan shine ƙasa atamfar, nan kuma shine samanta, shine ƙasar riga kenan. To, za a zo daga bakin ni idan zan yi landing ɗin A-shape ina yin turn up ne ko? Su ga alama ta inda nake yin turn up ɗina. Misali bakin nan shine ainihin tsawon rigata, wannan bakin wannan alama ɗin. To daga bakin alaman zuwa inci kamar 5, misali haka zuwa inci 5 ko inci 4, sai a yi alama zuwa inci 5 haka, sai a yi ƙata, a yi alama irin wannan haka kenan duka biyu. Sai daga nan ma zuwa inci 5 shi ma a koma yin alama, za a yi layi uku ne. Daga nan ma zuwa wasu inci 5 sai a koma yin alama. Yawwa. To wannan nan za a yi style ɗin na ita wannan rigar, sai a buɗe. Bayan an buɗe haka sai a sa rula a ja layi. Idan za a yi zuwa ƙasa, a je ƙasa a ja layin, ko kuma sama za a yi. Misali ne muradi daga wanga layin, misali kamar haka, sai wannan layi. Kun gani ko? Sai a ja layi. Kun ga layi na farko kenan. Sai layi na biyu shi ma daga wannan alama zuwa wannan alama. Wannan style ɗin irin waɗanda ba su so a sa musu komai ga atamfar su, kawai a musu using da atamfar su shine ake musu. To kuma wannan style ɗin style ne mature style, irin na manyan mutane gaskiya. To ɗauke kawai ni ina yin shi ne a naira 15,000 a wani shi wani ɗinkin da nake yi yanzu. Bayan an gama style ɗin gabaki ɗaya, gaban shaddar za a sa gaba a tafar za a sa stop. To kun ga bayan an riga an ƙara layukan kenan guda uku, kun gan su na ba ga guda uku, a kan su ne za a yi wannan style da za mu yi yanzu. So bayan shi kuma akwai style na wuya, wanda bari mu ƙare wannan na ƙasan sai mu dawo guda kan na wuya da kuma hannu. Amma shi hannu za mu yi bidiyo shi mai zaman kanshi na yin hannu. To yanzu bayan yawan ga layin za a yi zariya. Misali ga zariyar na riga na yi, kun ga zariyar da na yi ko?
Kun ga ta yi faɗi. Zabiya ba isililiya ba, za a yanka ƙyallen da za a yi zabiyar da shi, aƙalla ƙyallen faɗinsa ya kai inci 2, inci 2, misali inci 2 na tif ƙyallen da za a yi zabiyan da shi. To sai a zo a yi zabiyan kuma kar ta matse. Kuma kamar wannan ai ta yi faɗi ba ta matse ba, ko da ma ta fi wannan faɗi bai da matsala, ko da zabiyan ta kai faɗin wannan tif. A ainihin style ɗin ma ana son zabiyar ta kai faɗin wannan tif ɗin, wanda idan mun auna kusa a ce zabiyar ta kai daidai faɗin wannan tif ɗin. To bayan shi abu na gaba za a yi shine style da za a yi zabiyar. Za mu yanka wannan zabiyar misali kamar inci, za mu auna kamar nawa zai yi yauwa. To ya mu yanka zabiyar misali kamar haka, kamar inci nawa za a yanka zabiyan gabaki ɗaya inci 7 7, tsawon zabiyar inci 7 7, misali kamar haka inci 7 7. To zan yanka zabiyar inci 7 7 sai ku gani tsawon wannan kenan. Zabiyan ita da yawa ne sosai, amma ku da ba ku san yanzu wanga sabon style ne a wajen ku, to yanda za ku yi shine sai ku kama yin zabiya kaɗan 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 har sai kun ƙare. In bai isa ba kuma yin wata har sai an ƙare, saboda kar ku zo ku yi ta yi yawa, ta yi over, ku canja a tafi ga baki ɗaya kuma a tuwo zabiyan ta yi yawa. To misali zan yanka ta inci 7 7, misali kun ga inci 7 duka zan yanka zabiya inci 7 7. Sannan kuma bayan wani style kuma akwai wani style shi ma na zabiya ne, shi kuma wasu kulli kulli ne a gaba ake da zariyar. Shi ma insha Allah in zan kuma wani ɗinki irin wannan style ɗin zan muku bidiyon shi. An yi ɗinkuna da yawa, akwai style da yawa, so da yake na kwana biyu sosai ban bidiyo ina da tun kafin azumi ba da muku bidiyo, saboda aiki da ya mai yawa sosai gaskiya babu shi lokaci. To amma yanzu aiki ya ɗan yi dama, shi ne yake bayan samun muku bidiyoyin kafin mu fara shiga aikin Disamba, aikin sabon shekara. Don shi ma kanshi ana aiki sosai a Disamba. To duka dai sai a yanke zabiya, duka sai a yanke ta kamar haka. Wannan ma da za ta ishe abin da zan yi sai na koma yin wata. Yawwa, su kun ga shi da na yanke zabiyan ga baki ɗayanta, kun ganta nan wadda na yi ta na yanke ta duka, da za ta ishe sai na koma yin wata, da za ta kwanta ishe ni. To zan fara yi style ɗin sai ku ga yadda ake sai da bidiyo, in na ƙare sai in ku bari kun ga style ɗin. To yanzu bayan na ƙare wannan, zan ɗan ɗiba kaɗan sai ya ajiye a sama kamar haka, ya ajiye wannan gefe. To yanda za a lankwasa ƙyallen zabiyan, kun ga kamar haka, zabiya na haka, ga ɗinkin zabiya na ɗinkin ta gashi nan, wanga ɗinkin sai a yi mishi haka, ɗinkin da kallon kamar haka, sai a dauri tsakiyar sai a lankwasa wannan ƙyallen shi haka, shi ma wannan a lankwasa shi haka, su dawo tsawo guda. Kun gani? Kun gani? Ku ga yadda ake so ta yi. Kun gan shi? Kun gani? Kun gani ko? Haka ake son wannan abu ta yi. Kun ga mun buɗe, kun gani? Ta yi tsini ƙasa kamar kibiya. Ina fata an gane. Kun gani? In muka buɗe ƙyallen haka, shi ne haka, kun ga sai a nan tsakiya, sai a ɗago wanga shi haka, shi ma wannan a ɗago shi haka. Kun gani? To haka za a yi, haka za a ta yi mishi ko ne guda. In ai wannan ko, to sai a zo daidai kan layin nan da aka yi a aza. Misali kun ga daidai a ɗan ba da space inda za a ɗauke shi a haɗe da ruwa, kun ga kamar haka, daidai kan layin da aka yi. Sannan nan kun ga ya tuka cinye da red, inda yake da kuna gashi a ƙasa, nan shi a sama. Za a ɗauko wannan shi ma a lankwasa shi kamar haka yadda aka yi wancan shi ma, kun ga sai a jera. Kun gani ko? So haka za a tai musu har sai an wannan style ɗin kamar da gaya muku ana yi makaftan shi, ana yi ma A-shape, babu wanda bai mashi, na yi makaftan na yi ma A-shape kuma duk sun yi. So bayan an ƙara style ɗin an gama komai da komai, za a sa stone. Inda ake sa stone ɗin shine za a biyo Kan layin ɗinkin nan, layin ɗinkin da aka yi, za a biyu da stone layi layi, layi biyu da kowane zara layi biyu, nan saman wanga ɗinki layi guda, saman wanga layi guda, nan ma haka layi guda, nan ma haka layi guda, haka za a ta yi kowane layi. So idan kuma an ƙare, sai kuma a zo gabaki ɗaya gaba atamfar, a dubi atamfar, a dubi fatan ɗinta, a hidda fatan ɗinta da stone shi ma ya kyau. Kamar da na gaya muku, ɗinkin shi da tsada sosai gaskiya. Ina yin shi ne a ₦15,000, wasu ma har 16, har 20 na yamma wasu shi. So ya danganta da waye kawo ɗinki, waye ya kawo, waye ne ƙarfinsa, talaka ya kawo ne ko mai kuɗi. Yawwa. Kun gani ko? So wannan a taƙaice haka za a ci gaba da yin a wa'annan zayoyin kamar da na yi ɗin nan har sai an kai ƙarshe. Misali bari tsaya a nan, ɗaya da bidiyon a nan, ina ƙare sai in ci gaba. Yanzu in misali ina ƙare, bari ƙare gaba ɗaya. Yanzu in an gama wannan shi ma, wannan hawa na ɗaya a ce a kai ƙarshe, za a dawo wannan shi ma na biyun, shi ma a koma lanƙwasa kamar wancan ita ma haka shi ma a aza nashi. Kun gani ko? So haka za a ci gaba da yi har sai an je ƙarshe. Wuya ma za a masa irin wannan, da ƙasan wuya ma da hannu duk za a masa irin wannan. Amma shi hannu aka na muku hannu zan yi bidiyo ne mai zaman kanshi na hannu. Wannan dai shine style ɗin na rigan. Yawa, zan tsaye da bidiyo zuwa in ƙare sai in gwada muku yadda za a ɓadda, don nan wanga ɗinkin na wajen akwai yadda za a ɓadda shi, hanya biyu ne. To idan mun kawo zan muku bayani. Yanzu zan tsaye da bidiyo insha Allah. Yauwa, kun ga kamar yadda na gaya muku cewa zariyan ba za ta ishe ni ba, so ta ƙare, ga shi zan kuma yin wata. To sai na ga ba mana sa bidiyo yadda ake yin zariyan ma a ciki, tunda zariya sometimes ba kayan mata ba ne, kayan maza ne. So kun ga wannan ƙyallen, misali yanzu ga za a zo a ɗan lanƙwasa wannan kaɗan. Shi ma wannan a ɗan lanƙwasa ya kaɗan. Sai a zo a lanƙwasa su gaba ɗaya su hau juna. Kun gani? Za a zo ɗinkin zariya shi bi ƙerariya kashe kwana-kwana. Kun gane ko? Shi bi ƙerariyan zariya. Kun gani ko? Kun ga yadda ake ita wannan zariya da faɗinta ake yin ta. Don na san ana iya tambaya ta a ce ne ya ake yin zariya, shi yasa nake to bari in sa. Ina fata ana fahimta. Su wannan shi ne nake wannan zariya wacce da na yi ta ƙare ko to na dai rabi kan, amma ta ƙare. Yayin da kuma yau wanda zan yi yanzu ma aƙalla ta fi wancan yawa ne. Kun ga wannan ƙyallen gashi, duk zariyar ce zan yi a nan da shi. Kun ganta nan, duk zariyar ce zan yi. Bayan fa na yi ta farko da na yi, bayan ta ƙare, yanzu wannan gashin duk ita zan koma yi zariya. Saboda za a sa shi da yawa, har da hannu za a sa. Za ku ga da style ɗin yake gaba insha Allah in mun ƙare.